Na suke ba. Ina mana Ayuba ya fita ya taziya. Kunna mana. Wannan ba sai an kunna.
Wancan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد الصادق الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah cikin rufinsa da rahamarsa ya kara tara ma wannan majalisi don mu ci gaba da karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam. Yau darasi na 173 kenan a cikin wannan majalisi namu. Yau kuma muna 11 ga watan biyu, Safar kenan, shekara ta 1448 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 173. Wanda ranar daidai da 26 ga watan bakwai, shekara ta 2026 miladiya. Za mu tashi a sabon babi, babin da malam ya ce babu alamati hubbillahi ta'ala al'abda wal haffi ala takhalluq biha wasa'i fi tahsiliha. Haka ne? Bayan malam ya kawo mana wannan babin falalar mutum ya zamanto ya kaunaci wani saboda Allah, kuma kwadaitarwar hadisai da suka zo, da kuma yadda mutum ya kamata ya ta'amuli da wanda yake ƙauna saboda Allah. To sai malam zai kawo mana alamomi. Kafin mu ci gaba, kan mu manta cewa a cikin hadisai da suka gabata, malam ya kawo mana hadisai da suke nuna wato idan mutum ya yi kaza Allah zai ƙaunace shi. Malam ya kawo hadisai da yawa. Na farko imani da cewa yaɗa sallama, yaɗa sallama. Ban sani wannan abu ko za a ɗan taɓa shi kuma yana ƙara. Malam ya bayyana mana awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum qala afshu salama bainakum. To wanda ya gaya mana wannan. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ziyara, ka ziyarci wani saboda Allah, yana sa Allah ya kaunace ka, ko kamar wannan mutumin da ya zo tafiya mala'ika ya tarar da shi. Sannan kuma da hadisi na kusa da na ƙarshe da muka karanta, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa Allah zai sa sa inuwar al'arshi kuma yana ƙaunar su wanda suke ƙaunar juna saboda Allah, wanda suke ziyartar juna saboda Allah, wanda suke zamantowa suna taimakekeniya saboda Allah. Subhanahu waɗannan duk mun karanta su a baya. To kamar waɗannan hadisai ƙari ne akan cewa me ƙarin abin da za ka yi ya zamanto Allah ya ƙaunace ka, suka zama in ƙarƙashin inuwar al'arshi. Wani ba sai ka tashi saboda martabar da duk mutum yake nema babu kamar martabar soyayya. Idan ya zamanto aka so shi, Ubangiji ya so shi, shi ma ya so Ubangiji, to shikenan ya gama. Saboda shine kololuwar abin da wa sawfa ya'ti Allah, kamar yadda malam zai zo mana, bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Wan Allah ya so ka shikenan. To sannan sai riba, wanda shi ma ɓangare ne na ƙauna. Allah ba zai yarda da kai ba sai ya so ka. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Idan Allah kuma ya yarda da kai, kai ma ka yarda da shi, to shikenan kuma sai ya zamanto tuba kuma ya tabbata, zai zamanto Allah ya gafarta maka waɗannan abubuwan. To waɗannan abubuwan guda uku kamar a haɗe suke. Allah subhanahu wata'ala ya ƙaunaci mutum, ya yarda da shi, sai ya shafe mar kuma zunubansa gaba ɗaya. To malam Allah ya mar rahma ya ce wal haffi ala takhalluq biha, da kuma kwaɗaitarwa akan cewa mutum ya sufantu da ƙaunar Allah, wasa'i fi tahsiliha, mutum kuma wato ya kai kawo manufa, ya zage dantse wajen neman cewa ya samu ƙaunar Allah, Allah ya ƙaunace shi.
Mala Allah ya marhama sai ya fara kawo mana da wannan ayar, sai ya ce qala Allah ta'ala, Ubangiji mai girma da buwaya ya ce, qul, ka ce da su ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in har kuna ƙaunar Allah, ba har da gaske kuke kuna ƙaunar Allah, to alamar da za a gane cewa kuna ƙaunar Allah, fattabi'uni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, Allah subhanahu wata'ala zai kaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Ma'ana kenan idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai maka waɗannan abubuwan guda uku, abubuwa guda uku. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, man fa sharadi ne, sharadi in kun yi kaza to ga abin da zai faru. Fattabi'uni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jawabu sharti kidin kenan, wato sharadin kenan. To idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai faru? Allah zai kaunace ka, yuhibbukumullah. Me abu na biyu shine zai gafarta zunubanku. Me abu na uku shine Allah zai yi muku rahama. Wallahu ghafurur rahim da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Waɗannan abubuwan guda uku tabbas ne, garanti ne, wato kamar alkawari ne na Ubangiji subhanahu wataala da yawa kansa cewa idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shikenan ka samu. Ana fata an fahimta. Saboda haka lazimul mahabba, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mutum ya fahimci abubuwa guda biyu. Akwai mahabba, akwai lazimul mahabba. Manufa in har da gaske kake ƙaunar wani, to alamar da za mu iya gane kaza ne. An gane? Wanda duk wani lokaci za a iya samun ƙaunar alamar ta zamanto ta yi baya, saboda lazimi ne, lazimul mahabba. Kamar a ce mutum yana raye, lazimin rayuwarsa yana numfashi. Kun gane? Amma numfashi ba ita ce rayuwa. Ba numfashi ba ce rayuwa. Mutum zai zamanto yana numfashi amma ba raye yake ba, kusan gashi nan dai yana abin nan, ya riga ya tafi kawai. Likitoci za su ce maka wannan fa, kamar yadda ake sanarwa a likitanci, kamar yadda sallah za a ce maka wannan a likitanci ya mutu. Daidai ci gaba da numfashin zai zamanto huhun na aiki, zuciyar na aiki, amma dai ya mutu medically. Idan mutum ya zamanto lens ɗin salami lafiya, to za ga cewa zai gani a ka'ida kenan, ya kamata ya gani. Amma idan ya zamanto, amma ba lalle ba ne dan bai gani ba a ce baya gani. An bai abin da yake nufi? Ya shiga waje mai duhu, ko wani ya yi mar kutufo misali, idansa ya fara ganin abin nan, irin taurarin nan, kaga ba zai ga abin da yake gabansa ba, ko? Amma wannan yana nuna cewa ya daina gani? Bai daina gani ba. Saboda haka lazimin ido lafiya yake, yana gani, amma wani dalili zai sa ya zamanto bai gani ba, amma kuma wannan bai ɗauke ba. Saboda haka wannan lazimul muhabba ne. Dan kar mutum ya kawo hadisin can na wannan bawan Allah, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ake kawo shi yana sabawa Allah, yana sabawa manzon Allah, yana shan giya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakwai haka, domin yana ƙaunar Allah da manzansa. Saboda lazimi ne wannan lazimin, akwai wani dalilin da ya hana shi, wataƙila shi ma da ya samu zai daina waɗannan abubuwan ba a san ransa ba, amma waɗansu abubuwa suka fi ƙarfinsa, zuciyarsa ta fi ƙarfinsa, shedan ya fi ƙarfinsa, sai zaman to yake aikata. Ina fatan ina so mutane su fahimci wannan. Sannan kuma akan samu hub wanda yake wujdani, mutum ya ji yana tsananin son abu, tambaye shi dalili shi ma bai sani ba, yana tsananin so amma bai san dalili ba. To kaga wannan sai ya zamanto kuma baya biyayya, bai ma san me biyayya ba, bai ma san komai ba, kawai shi dai yana ƙauna, yana so. To wannan soyayya ce, amma kuma soyayyar ba cikakkiya ba ce. Shi yasa Rabi'atul Adawiya, ashiqatul hubbul ilahi da kamar yadda suke faɗa, take yawan maimaita wannan baitin: tu'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu, hadha la'amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wannan ka'ida kenan. Indai kana ƙaunar mutum ya ce yi, za ka yi. Kamar mutum yana tsananin ƙaunar misali matarsa ko wanda yake ƙauna, zai ce yi, sai ki. A gane ba yana nufin idan ya ƙi ta ba ne, lazimin ne zamanto wani abu ya same shi tangarɗa a hanya. Amma idan ya zamanto mutum ya makance a cikin wannan abun, an ce yi, sai zamanto sai yi. Ba fata an gane. To idan mutum ya zamanto, alamar da mutum zai zamanto ya ɗora kansa ya auna shine ga cewa ya biyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwargwadon wanda ya fika biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon alama da take nuna cewa wannan Allah ya fi son sa a kanka. An fahimta? An fahimci abin da yake nufi? Saboda haka wannan mutum shi ya auna kansa. Shi.
Yasa Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya mar rahama, yake cewa babu wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na taba ji an ce yi kaza ko bar kaza ban yi ba duka. Yace wanda hadisi guda ɗaya shi ne na dawafi a Ka'aba. Manzon Allah ya dawafi a Ka'aba akan raƙumi, yace ban yi ba saboda ba zan iya ba, saboda a lokacin ko yanzu kai ne ya baka ba ka je kawai ka ce na bar raƙumi ba sai na yi sunnar manzon Allah ka dan baga ba zai yi ba, ka gane. To yanayi ne ya janyo bai ba. Shi yasa alamar haka din za ga cewa mutum ya riƙe, alamar yawan riƙewa, mutum ya damu da ji me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, alama ce ta nuna cewa yana son ya yi biyayya. Dan sai ka ji ka sani sannan za ka yi biyayya. Abu na biyu shine ya za ka yi ƙoƙarin kwatantawa. Kuma yayin da za ka kwatanta ɗin nan, za ga cewa gwargwadon halartowa da za ka yi, gwargwadon mantawa da za ka yi. Abinda nake nufi da manta, akwai wanda zai zo in zama zai a tahiya zai tuna cewa wannan shi aka ce ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai halarci wannan, zai tuna. To kaga yawan tuna abu alama ce kana ƙaunar abu. Abinda baka ƙaunar sa manta kake da shi, manta kake da shi. Saboda haka idan ka za ga cewa lawazim, manufa abubuwan da suke lazimta cewa tun da kai haka alama ce ta kaza, tun da kai haka alama ce ta kaza, tun da kai haka alama ce ta kaza. To waɗannan abubuwan su ne mutum zai zamanto yi. To daga ciki misali mutum ya ji an ambaci sunna, ya ji cewa ransa ma bai zamanto ya riƙe ba. Yawwa, saboda yayi ba zai zamanto kana ƙaunar wata ko wata tana ƙaunar wani, ya zamanto an ambaci mutum ya ji ransa ya ɓace, me yasa ake ambatansa? A ga yi a lazumance, a kiyasance ba zai yiwu ba. Kana tsananin ƙaunar ta, amma kawai da an ambace sai ka ji ranka ya ɓaci, zai a ce da wani matsala, sai dai ko tsafi aka yi wa mutum ko jifa ko wani abun nan ko ana ko farra ko kamar yadda suke cewa ko wani abu kamar an fahimci wannan. Saboda haka alama ta farko malam ya kawo mana, tunda nan so yake mana bayani alamatu hubbillahi ta'ala al'abda, alamomin da suke nuna Allah yana ƙaunar bawa. Saboda haka mutum ya ɗora kansa akan wannan gwargwadon saninsa, gwargwadon biyayyarsa. Alama ta farko kenan. To sannan sai malam ya ƙara kawo mana wata ayar: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dini, wanda yayi ridda ya ba da baya ya bar addinin sa, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, hakika Allah zai zo da waɗansu mutane ba su ku ba, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah yana ƙaunar su, su ma suna ƙaunar Allah. Azillatin alal mu'minina, masu kaskantar da kai ga muminai, a izzatin alal kafirin, masu jin izza akan kafirai, yujahiduna fi sabilillahi, suna yin iyayen su manufa suna yin jihadi akan hanyar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Dalika fadlullahi yuti man yasha. Wannan idan mutum ya samu kansa akan haka, falalar Allah ce da yake ba wanda ya so. Allahu wasi'un alim, Allah mai yalwaci ne masani, mai yalwaci ne ko masani ne a bisa komai. To wannan kaga alamar a nan shine mutum ya karɓa addinin Allah kuma baya son ya ji wani abin da zai janyo ya bar addinin Allah. Shine ridda, shine irtidad, mutum ya ja da baya, kana gaba kana gaba sai ka dawo baya. To yayin da mutum ya ji cewa kai barin dan ja baya, barin dan ja baya, barin dan ja baya, alama ce soyayyar Ubangiji tana raguwa akan mutum. Wannan mun karanta shi a hadisin Anas can, talatun man kunna fi wajada bihinna halawatal iman, ko a ƙarshe ce wa an yakra an ya'uda ila al-kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yulqa fin nari. Mutum ya ji cewa yana kyamar yau yayi baya. To saboda haka shine abinda ake nufi. Abinda ake nufi shine mutum ya, abinda ake nufi da ridda, ridda babba shine mutum ya bar musulunci gaba ɗaya, kamar yadda irin su Musailamatul Kadhabi suka yi, Tulaihatul Asadi wanda yayi ya dawo daga bayan shi musuluncin sa ya gyaru, ko kuma Jabalatu ibn al-Aiham a lokacin Sayyidina Umar. Waɗancan a lokacin manzon Allah suka fara kuma suka ci gaba har Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yaƙe su. To Jabal ibn Laiham a lokacin Sayyidina Umar shi ma yayi ridda, har ma ya koma Banasari, har ma ya hijira ya bar inda yake. To za ga cewa waɗannan Allah ya alamar baya ƙaunar su ce. To yayin da mutum ya ga cewa yana kan nagarta sai ga ya fara baya baya, to ya kamata sai tuntuɓi kansa, anya ko Allah ya fara fita daga cikin al'amari na ne? Wannan alama ce da take nuna cewa Allah ya fara, wato ƙaunar da Allah yake wa mutum shine misali, walillahi al-mathalul a'la, walillahi al-mathalul a'la. Zan ba da misali, kai miji tana tsananin ƙaunar ka, wataƙila baka gama yankewa za ka aure ta ko ba za ka aure ta ba. Kullum za ta tuntube ka, za ta bugo maka ko za ta yi maka text, sai ga sati guda ba ta yi maka text ba.
Za ka fasara? Akwai matsala. Haka ce ko? Akwai matsala kenan. To shi kamar misali Allah subhanahu wataala ya fara, tunda shi ne zai datar da kai kai wannan abin, sai fara ƙyale ka. To idan ya fara ƙyale ka, to shine shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga a sahu ya gaya mana, ya ce taqaddamu taqaddamu wa atammu bi, ku gabato kuma fa ku zamanto a sahun farko, sahun farko, ku yi koyi da ni, wali atamma bikum man ba'dakum, wanda suke bayan ku su yi koyi da ni. Wala yazalu qaumun yatakhallafuna, mutane ba za su gushe ba suna yin baya, suna yin baya, suna yin baya, sahun watakila sai dab da za a ƙara sai an yi raka a ɗaya sannan zai shigo. Da ko kullum kafin a yi ya zo ya yi nafilolinsa, daga baya sai ya zamanto ma ana dab da za a yi assalamu alaikum ya zo ya samu tahiyyar ƙarshe. To shine wala yazalu qaumun yatakhallafuna hatta yata'akharuna, mutane ba su gushe suna dawo suna koma baya suna hatta yu'akhirahum Allahu azza wa jalla, har Allah ma shikenan ya mai da su koma baya. To kaga idan Allah ya mai da mutum koma baya, wani fa ya fita daga cikin al'amarinsa. An fahimci wannan? Saboda haka komai mutum ya duba ya ga cewa yau karuwa ne ko kuma raguwa ne. Kenan raguwa yake, to sai ƙoƙarin ya gyara tsakaninsa da Allah, saboda alamar cewa Allah yana son sa kenan. Kuma za ga cewa uslubin da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a kai, ba su za su fara ƙaunar Allah, Allah ya ƙaunace su ba. Sake karanta ayar ka gani. Allah ne zai fara ƙaunar su. Wa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum, shine zai fara ƙaunar su sai datar da su, sai su ma sai su ƙaunace shi. Ba su ne za su ƙaunace shi sannan ya ƙaunace su ba. Wannan ni'ima ce da falalar Allah subhanahu, shi yasa a ƙarshe Allah ya ce falala ce ta Allah subhanahu wataala. To yayin da mutum ya fara gani sai ya ce Allah na tuba, Allah me kuma na yi kwana biyu. Shi yasa magabata da sun ga cewa sun fara wato ibadar tana baya baya, fara kai kasa yin wani abu, sai su fara tuhumar anya ban yi wa Allah wani abu ba, wataƙila na yi kaza, wataƙila na yi kaza, sai su kama istighfari da tuba da waye, sai Allah ya dakatar da su. Saboda in Allah subhanahu wataala yana ƙaunar ka, duk abin da ya zamanto waɗannan guda uku, kaga misali ya ƙauna, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, haka yarda, radiyallahu anhum wa radu anhu, ba su suka fara yarda da shi sannan ya yarda da su ba, shi zai yarda da su sannan. Haka tuba, thumma taba Allahu alaihim liyatubu. An fahimci wannan falalar Allah ce. Saboda haka idan mutum ya gani ce Allah kuma me na yi, Allah dan Allah ni ma a dawo da ni, a dawo da ni ya zamanto ina cikin wannan ayar. Saboda haka da mutum ya lura cewa to wato ya fara baya baya ibada, da ya ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah, ya ce Allah ya dawo da ni. Saboda Allah kada ya ce dama yufaku anhu wan ufik, wanda ya zamanto ya ɗauke kansa, Ubangiji subhanahu wataala sai zamanto man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, wanda zai zamanto ya ɗauke kai, sai Allah Ubangiji subhanahu wataala ya rayuwar sai ta zamanto cikin wahala, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ƙyale shi. Saboda haka waɗannan alamomi ne guda biyu a cikin waɗannan ayoyin da malam ya kawo mana. Na farko bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na biyu Allah ya ƙauna kar mutum ya ja baya a ibada. Kaga wannan sabati na zuwa, kar mutum ya ja baya ya ga cewa kullum zan yi gaba. Kuma ba wai ana nufin cewa a'a ibada da kake misali mai yawa, kowace irin ibada sai ka zo sai ka nau'anta. Shi yasa nau'anta yake da muhimmanci, mutum ya fahimci ibada. Yau azumi kake, kai azumi kawai sai ka ji abin ya fara ɗan abin nan ɗinka, sai ka canza, sai ka koma sallah, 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 sallah. Kamar yadda muka bayyana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi kamar ba zai sha ba, irin waɗannan abubuwa. Sai ka koma sallah, sallar kuma sai ka je sallar ita ma an dan fara samun ja da baya, ja da baya, ja da baya, kai kai sallan kafin abin nan din. To shikenan sai ka koma sadaka, kai ta sadaka kullum ka fito sai ka yi, ka tuna cewa kila dan kuɗi da kake da shi sai ka tanada na wata ɗaya, kullum sai ka yi sadaka, sai ka yi sadaka, ko ci da miskini guda ɗaya ne ko shikenan kai sai kake ganin kuɗin ka kai ruwar kuma ta ɗan dawo kaɗan, to sai ka ƙara canzawa, sai ka tafi kila sai ka fara yin hidima. Haka ake. In baka canzawa sai ka gaji, sai ka gaji. To shi yasa yazo a cikin hadisi, inna likulli shirahin fatra wa likulli fatratin shira. Kowane lokaci akwai abin da za ka ga cewa kayi sama, kayi sama, sai kuma ka zamanto sai ka yi ƙasa. Kowanne ne yana zuwa. To idan ya zamanto idan kai wato ka ji kayi ƙasa ɗin nan, koma kai wani ɓangare na ibada na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka dace. Idan ya zamanto bari kai gaba ɗaya, to anan ne shine ake da matsala da mutum. An bayyanta? Saboda haka sai ka canza.
Ka ce kai wani fa abin da me fa me ya same shi kwana biyu, na zo na roƙe shi kuma bai bayar ba wallahi. To mutum ya canza kenan daga kyautar ya koma kuma shi ya ta ibada ko azumi ko waɗansu abubuwan. Haka mutum sai ya rinka caccanza, sai ya ga cewa ya daɗe a cikin waɗannan abubuwan. Su ne alamar da mutum zai zamanto bai ja da baya ibada ba, ya san daga nan ya koma nan ne kadai. To malam sai kawo mana hadisi na farko, hadisi kudsi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني أعطيته ولئن استعاذني ولئن استعاذ بي لأعيذنه. رواه البخاري. معنى آذنته أعلمته بأني محارب له، وقوله استعاذني روي بالباء وروي بالنون. Wannan hadisin Abu Hurairah, Allah ya kare da shi, hadisin ya sanan ne mun san shi, arba'un hadith an ce mun karanta shi. Qala, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah ta'ala, hakika ubangiji madaukakin sarki, qala ya ce. Wannan shi ake kira hadisi kursi, ba ka same shi a cikin Qur'ani ba, cikin hadisi kursi ne. Hadisai dama wato akwai Qur'ani wanda zancen Allah ne, babu sofanan maganar wani a ciki, kawai yanda aka zo haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan alqur'ani kenan. Sannan sai na biyu wanda shine hadisi kursi, zancen Allah ne amma manzon Allah ya isar da shi da uslubinsa. Wani ba wannan kuma sannan ba a bauta da shi. Misali ba ka karanta hadisi kursi a ce kowane harafi ka karanta kana da lada 10 ba, sannan ba ka karanta a cikin sallah ba, sannan kuma baya cikin abin da aka sanya ƙalubale a ciki wanda aka ce ka zo da fatu bi suratin mithlihi ko kuma mafi karanci da haka. Shine bambancin hadisi kursi da ayar alqur'ani. Amma kuma idan wannan hadisi kursi karfinsa sama yake da hadisi manufa wanda yake ba kursi ba, ba kursi ba. Sannan kuma zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da shi kuma ya mana bayani a bisa wato yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Qala, yace man adali waliyan, duk wanda ya kulla gaba da waliyina, faqad azantuhu bil harbi, to hakika na shelanta yaki da shi. Kuma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, babu wani abu da bawa na zai ƙara kusanci da ni, zai ƙara kusancinsa zuwa gare ni, ko zai ƙara kusanci da ni, ahabba ilayya, wanda ni na fi so, in maftarattu alaihi, kamar abin da ni na wajabta mara, nace dole kai kaza. Wala ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, kuma bawana ba zai gushe ba yana ƙara kusaci da ni, yana ƙara kusaci da ni da yawan nafilfili da yake yi, wanda abin da ba wajibi ba, hatta uhibbahu, har sai na ji ina ƙaunarsa. Fa idza ahbabtu, idan kuwa na ƙaunace shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai zamanto jinsa da zai ji ni zan jiye masa, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, ganinsa ni zan gane masa, wa yadahu allati yabtishu biha, hannunsa da zai damka da wannan hannun ni zan zamanto hannun nasa, wa rijlahu allati yamshi biha, kafarsa da zai taka ya je duk inda zai taka ni ne zan zamanto in kula da wannan kafarsa. Wa in sa'alani, to kuma duk abin da ya roke ni, ataituhu, zan bashi. Wala in ista'adhani, idan ya nemi tsari na, ko in ista'adha bi, idan ya nemi tsari na, duk ma'anar su ɗaya. Law idan na to ni ko sai na tsare shi, ni nemi tsari na sai na tsare shi. Muttafaqun alai, rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne rawaito. Ma'ana azantuhu, malam sai fassara mana kalmomin azantuhu, man fa a'lamtu bi anni muhariban lahu, zan sanar da shi cewa fito na kulla yaki da shi, man fa na shelanta yaki da ni da shi. Wa qawluhu, kuma da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ubangiji subhanahu wataala ista'adhani, malam yace ista'adhani, ya nemi tsari na, ista'adha ni ba ni na ubangiji ke lamirin ubangiji, lawai zannahu, ko kuma ista'adha bi, ista'adhani da ista'adha bi, di ruwayar ya zo kuma kowanne ka karanta daidai ne. Shine yace maka ruya bil ba'i, an ruwaito da ba'un, ista'adha bi, ruya bin nuni, ista'adhani, kuma ma'anar su kusan ɗaya ne. A'udhu billahi, ka gani ba din asali na isti'aza tana zuwa ta ta'adda bil ba'i, wani lokaci a sa mata ba, wani lokaci kuma ba da ba ɗin ba. Saboda haka duk in ka karanta yayi daidai.
Wannan hadisin yana daga cikin, saboda shi ya sama Imam Nawawi ya kawo shi, saboda duk hadisin da yake wato Arba'un Nawawi hadisai ne waliyin Allah. To manzon Ubangiji subhanahu wataala ya shelanta cewa to kai fito na fito da ni. Wannan kuma yana da muhimmanci sosai a cikin rayuwar mutum, mutum ya kula, domin idan Ubangiji ya kulla gaba da mutum, to babu wani abu da zai fa ya burge shi. Shikenan sai in ce Allah ka karɓe ni, dan kar ya zama tun fada, saboda inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wani fa sallar da kai yau ta karbu, an karɓe ta, saboda kai waliyi ne, an gane? Amma Ubangiji subhanahu wataala cikin ikonsa sai ya rufe wannan abu, saboda mutum yayi ta ƙoƙarin har sai yayi. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. To takwa shine mutum ya bi abin da Allah ya ce, ya nisanci abin da Allah ya ce. Shine wanda zai zo mana a cikin hadisi. Idan ka ga mutum yana yin abin da Allah ya ce, yana ƙoƙarin nisantar abin da Allah yake, to kai hukunci akan kai wannan waliyi ne. Shi yasa zai zo mana a ciki hadisi, sallar asuba kadai in ka ga mutum yayi ka samu matsala da shi, kai mar ba daidai ba, to ka keta alfarmar Allah, kuma Allah sai ya keta alfarmar mutum. An fahimci abin da yake nufi? Saboda ba lalle ba ne shi misali ya ce, misali ni na san cewa ni wali ne, amma kuma kai kaga mutum yana riƙe da abin nan Allah, wataƙila a cikin zuciyarsa har ga Allah dan Allah yake yi, kaga ba ka iya sani ba. Wataƙila kuma yana yi ne dan munafunci, ai kaga ba ka iya sani ba. To amma kai in kaga yana yi, imar hukunci da cewa wannan na Allah, tunda baka san zuciyarsa ba. Saboda manzo Allah ya ce ashaqaqta an qalbi, ka keta zuciyarsa ne, ka ba da, ka ga cewa ba dan Allah ya faɗa ba, baka san wannan ba. To idan ka ga yayi yana bin Allah, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nisantar abin da Allah baya so, yana nisantar abin da manzon Allah ya hana, to kai kawai kai mar hukuncin cewa wali ne. San ku an gane abin da nake son faɗa? Amma kai kanka dan kayi, kai kuma ka'idar ita ce shine ka rinka tuma anya Allah ya karɓa, saboda wannan ayar ta cikin Suratul Mu'minun ko walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Ana Aisha take cewa, take cewa waɗannan wanda suke sabon, ce a'a, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi sadaka, sun yi komai, amma suna tunanin Allah zai karɓa kuwa? Saboda wannan kuma shine ɗabi'ar mumini, ko yaushe yana tunanin cewa anya Allah ya yarda da ni, Allah zai karɓi waɗannan abubuwa, ko baya tsarkake kansa. Fala tuzakku anfusakum huwa alam biman ittaqa. Saboda kaga ba za ka zo ka ce ni ina da takawa ba, sai dai kawai ka yi ka roki Allah, Allah ya karɓa. Amma wani kuma idan ya ganka, to yi maka hukunci da wannan, saboda ya ga kai abin da Allah ya ce. An fahimci bambancin guda biyu? Kai kanka fala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqa, kar ku tsarkake kanku, kar ku ce ai mu kaza mu kaza ne, domin Allah ne ya san waye mai takawa. Amma kai kuma wanda kake nesa kake kallon sa, ka ce kai kai shaidar kaza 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 ne, Allah ne kuma ya abin nan ɗinsa. An fahimci bambancin? Saboda haka to duk wanda ya zamanto ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah, yana bin umarni, yana nisantar hani, sunansa wali. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. To ka kiyaye shi, shine abin da hadisin yake nufi, ka kiyaye shi, kakka shiga alfarmarsa, kakka keta mar alfarma. Ai kamar mun karanta a can baya, ba mun karanta har wanda ma tukuna wanda zai ce yawan Allah yanzu yanzu nake son yi kaza za yi, kuma kai kana ganin cewa ma zai iya zuwa ƙofar gidanka, manzo Allah ya ce ka ce ma kai da Allah tashi ka bar mana, ba ma son mu ga irin ku a nan ƙofar gidan. Amma kuma a wajen Allah, inda zai ce Allah, Allah ina alwashin wannan gidan ya ruguje gaba ɗaya da mutanen a ciki, abu zai ruguje. Baka san shi ba kai, an ka gan shi ma bai kamata ma ya tsaya maka a ƙofar gida ba ma, haka kore shi. Haka manzo Allah ya ce madfu'un ala abwab ko ballantana ma kai zaman to ka haɗa wani harka da shi. To saboda haka wannan Allah ya koyi ne dan ya jarraba mu. Kaga sai ya zamanto kowa za ka yi mar mu'amala ta cewa baka san tsakaninsa da Allah ba, san tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Kuma waɗansu da yawa za ka cewa irin waɗannan ne bi su, wani yayi wani ba daidai ba, to wani zai ce Allah to. Shi yasa a da idan mutum ya ce maka Allah ya isa, hankalinka tashi yake. Amma yanzu ne ake ganin cewa to dan me ya ce Allah ya to yi je Allah ya isa din je kaɗan. Ya ce ya isa ɗin nan, amma ma'anar Allah ya isa wani ba Allah ka bi mun haƙƙi na, ni ba zan iya ba, kai ka bi mun haƙƙi na. To amma mutum sai ya ce eh Allah ya aje din, eh gara din. To yana da hatsari sosai, kar mutum ya yadda wani ya mar, kawai ka bashi haƙuri kawai.
Saboda idan Ubangiji din ya yi fushi da fushinsa, kamar yadda yake a cikin wannan hadisin, shikenan. Yanzu mutum azumi, in aka yi azumi, yawanci ina jin har na yi muhadara akan wannan sulhu da Allah. Mutum ya yi sulhu da Allah kafin azumi. Ɗaya daga cikin sulhu shine ka kalli waye kuka bata da shi, domin ba aikinka guda ɗaya da za a ɗaga a kai har a gama azumi yana ƙasa. Ubangiji zai ce kai ku je ka saurari waɗannan har sai tukuna ya gyara. Duk aikin da za ka yi yana nan dandankirin a ƙasa. Da kaga da hatsari mutum ya yi wahala, to kuma ya koma lahira yana suna nan a ƙasa, manufa ba su tafi illiyin ba kenan, babu su a lissafi. Kamar kai ne ka sai kaya, ka yi oda, ka yi waye, to ba yi shipping ɗinsu ba, kamfanin ba su yi shipping ɗinsu ba, ba kayan haiko ba kaya. To shine saboda kamar haka ne, manufa sai an ɗauke su an kai su illiyin, ɗauke su an kai su illiyin. Saboda haka mutum ya yi sulhu da abin nan, mutum ya yi sulhu ya zamanto da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan na ɗaya daga cikin inda Allah yake yi bayanin cewa ya fito na fito. Sai riba, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa ka Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fa'adhanu bi harbin min Allah wa ko a cikin ayar riba Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa cewa idan ba a bari ba to na shelanta yaƙi da ku. Saboda haka idan mutum yana cin riba, to kawai wannan shi ma ya tafi, Allah ya shelanta yaƙi da shi. Saboda haka duk yanda mutum zai yi ya kauce. Yasa ina ta yi wa iyaye nasiha, ina cewa ku daina barin 'ya'yanku suna karɓar bashin ɗalibai ɗin nan. Wallahi gara duk yanda za ku yi ku nema musu abin da za su biya. Waɗansu ƙasashe da yawa yanzu akwai waɗanda za ga cewa ya shekara 20 30 bai gama biya ba. A normal, dan kar wai suna ganin cewa kamar moriya ce. Mutum ka karɓa, an biya maka kuɗin makaranta, ana baka 20,000 20 kowane wata, wallahi sai sun cira. Wani ya yana ce min wai ya za a cira? Na ce ba kana da BVN ba? Sai dai wallahi a duniya ba za ka yi amfani da BVN ba, kana yi za su cira. Wanda suka karɓi NIRSAL a lokacin da aka yi, ba duk an cira ba. Ko mutum yana kuɗi tam yana zuwa pum sai ka ji an ɗebe. Saboda ma'aikata, akwai wanda na sani ya albashinsa dama gashi nan gashi nan, yana suna fadowa ana ɗebewa. Sai ce aka yi ko yan scam ne suka ɗeba. Ba scam ba ne, su da suke a Central Bank ba suke ba. Kawai BVN NELFUND ma aka yake a Central Bank za a yi connecting duk shekarun da za ka yi, duk kuɗin da za su shiga, kuma ko na wani ne wallahi za su ɗauka kwaje ko warware da shi ya can. Wanda aka bashi gaskiya galibin bashi da amfani irin waɗannan abubuwa. Turawa sun yi kuka da waɗannan. A mutum ya kamata ya zamanto mutane su yi tunanin yanayin yadda za su fita da shi, amma ba ya zamanto mutum ana ta shigar da kai cikin waɗannan abubuwan ba. Faqad azantu bi ma taqarraba. To manzo Allah sai Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa maka abu guda ɗaya, yake cewa in dai abin da na fi so ne ka yi min wajibi, wajibi in ka yi to Allah ya fi son wannan. Duk abin da za ka yi in dai ba wajibi ba ne, bai kai darajar wajibi a wajen Allah. Man ba za ka burge Allah dan ka je ka yi nafila raka'a 100 ya zamanto ka yi missing ɗin sallar asuba raka'a 2 ba. Raka'a ɗarin ka babu wani abu. Kamar yadda misali wani lokaci muke a tahajjud, mutum ya wahala ya wahala a tahajjud ɗin kuma sai ya koma gida sai ya rasa sallar asuba. Wannan sallar asubar da zaka zo ta fi tahajjud ɗin da ka tsaya tun farkon dare har aka gama da kai, aka yi ta karatun nan, har wataƙila har kuka kaɗan yi da waɗansu abubuwan addu'a, duk wannan abubuwan, wannan raka'a biyun shi abin nan, wannan shine fiqhun da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Maratibul a'mal shine ka san wanne ne farko, in kai shikenan waɗancan ba su. A shi yasa ina jin na cikin fiqhu mun yi bayani, yake cewa Imam al-Ghazali da ya zo yin bayani, zan sake maimaita shi saboda mutane da yawa suna istishkalin sa. Sai ka zo kana rakatayil fajri, ko ana yin rakatayil fajri, sai aka ba ka yi iqama. Iqama ba matsala ba ce, za ka iya, saboda za a iya yin iqama a ɗan juma, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma inda zuwa cikin Muwadda an zo an yi iqama, fa qala rajulun indi haja, ya ce ya Rasulullahi ina da wata buƙata. Sai manzo Allah ya rinka yi mar, suka suna ta gana da manzo Allah har waɗansu ma sai da bacci ya ɗauke su. Kaga za a iya samun lokaci. To iqama ba zai sa ka datse sallar ka ba. To amma aka ce Allahu akbar, kai kuma ka ci gaba da sallah, wannan rakatayil fajr din da aka ce khairun minad dunya wa ma fiha din, wannan Allahu akbar din da rakatayil fajr. Ka samu Allahu akbar ya fi ka ci gaba da rakatayil fajr ɗinka, duk da cewa an ce ta fi duniya da abin da yake cikinta.
Ya saboda wancan wajibi ne, wannan kuma ba wajibi ba ne. Haka a ciyarwa ma, haka a ciyarwa, idan ya zamanto wannan wanne ne ciyarwar wajibi, wanne ne mustahabbi, zai zamanto zai ka ɗau wanda yake wajibi, ka ɗauka ka ajiye wanda yake mustahabbi. Wani lokaci zuciya ta fi son ta yi mustahabbi. To dama kuma abin da shi shedan dama in ya kasa sa ka sabo, sai ya sa ka ka ɗau ibadar da ba shi ta lada ba. To sai ka yi a hankali. Saboda haka koyaushe mutum ya duba wanne ne wajibi, na sauke wajibi kafin in shiga farillai da mustahabbai, sai ka ce zaman to shikenan, sai ka yi waɗannan abubuwan. Kuma lokaci yakan ci karo da abin da yake barna ce. Shi yasa wata rana fike ne zai dana ɗan zurfi da, amma dai zan faɗe shi. Wata rana a Misra sai zamanto sai aka rinka samun saɓani mai zafi kamar ayyaki akan me? Akan cewa ba za a ƙara akan raka 20 tarawihi ba, sai dai a yi raka 10. Fahimta ce guda biyu. Kai waɗanda suke da wannan fahimtar, akwai waɗanda suke da wannan fahimtar wanda suka dogara da hadisin Abdullahi dan Umar, masna masna, kai ta yin bibi bibi, manzon Allah bai kayyade maka. Wanda suka ce a manzon Allah bai taɓa yin sama da 13 ko 12, 11 ba. Saboda haka aka samu wannan. To sai aka fara rigima kamar za a yi gaba. To lokacin ministan, wato minista ne amma mu ce kwamishinan harkar addinai da waye na wannan lokacin, kawai yake babban malami ne shi ma, sai kawai sai ya ci tarawih a masallatai gaba ɗaya a hana kowa ya je a gidansa. Haka ce saboda ya ce saboda saɓani tsakanin musulmi ya fi akan cewa a zo a yi tarawih din, kowa ya to ya je a gidansa tun da dai mustahabbi ne. Wannan fiqihu ne. Kuma wannan fiqihun wani lokaci wato irin shine abin da Annabi Haruna ya yi. Annabi Haruna ya kamata ya bi Annabi Musa ko sai su gana da Ubangiji. Annabi Musa ya je yana ganawa, aka ce ina mutanen ka? Yace hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Ko ina suna nan suna tahowa ya Ubangiji. Ke fa inna qad fatanna qaumaka. To ai to Annabi Harun ai ya kamata ya bari, tunda ya san cewa za a gana da Ubangiji ne, ya tafi ya je gana da Ubangiji, ko ya je gana da Ubangiji ya bar waɗannan mutanen a ciki. Sai ki sai ya zauna. Annabi Musa da ya zo ya kama gemunsa ya fusge shi zai abin nan ɗinsa, yace inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Dan kar in zo banu Isra'ila samu rarrabuwa, rarrabuwar ta yi yawa, in an zo kuma sabon aiki za mu yi. Sai na ci gaba da zama a wajen su, ina ta ƙoƙarin kar rarrabuwar ta yi yawa, maimakon ni in je in gana da Ubangiji. To ko yaushe in mutum ba shi da wannan fikihu din, sai ya je abin da yake na ƙasa, sai bar abin da yake na sama. To kuma shi Iblis daɗi yake ji, daɗi yake ji idan ya zama ai alhamdulillah dai bai samu wancan ɗin ba. Ba wai shi yake cewa alhamdulillah ba, ni na faɗa da kai. To wannan shine abin da ake nufi. Saboda haka to kuma idan kai farilla sannan ka ƙara da nafila, to Ubangiji kuma zai rinka ƙaunar ka gwargwadon ƙara nafila da kake yi. Wani ba nafila na sallah, nafila na azumi, nafila na sadaka, na dukkan abin da yake ba wajibi ba, in kana yi kana yi, to ƙara kusaci kake zuwa ga Allah. Saboda haka sai ka duba yawan nafiloli da kake, wani abin da ba wajibi ba kake karawa akan wajibi din, sai ka duba ga cewa nawa ne. To gwargwadon inda zaka iya auna kanka, gwargwadon yanda Ubangiji subhanahu wataala ya kaunace ka. Yace hatta uhibbahu, sai na ji ina na kaunace shi. Fa idza ahbabtuhu, idan Ubangiji ya kaunace ka, to sai ya zamanto ya kare maka ganinka. Abinda Allah yake so ka gani zaka gani, abinda yake so ka ji zaka ji. Zaka ji ma idan ka ji abinda, wato idan ka ji abinda Allah baya so, sai ka ji kawai zuciyarka ma ba ta son sa. Da za ce ci gaba, ba za ka iya ba. Hannunka abinda za ka ɗauka ko za ka yi, ba za ka cutar sai abin da ya zamanto Allah ya ce ka yi, amma ba ka cutar da wani. Ba ganin dan uwan Annabi Adam, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Ba zai iya ba, ba zai iya daga hannunsa ya rama ba. Bi mun ba komai ne, amma ni ba zan iya ba, ina jin tsoron Allah akan ka. Shi kuma wancan da Allah ya fita daga cikin lamarinsa sai yayi. An fahimta? Saboda haka hannunka ba za ka iya ba, ba za ka iya taka ka je wajen da Allah baya so ba. In ka zo ma sai ga wata matsala ta same ka. Kafin ka je sai ka samu matsala sai ta same ka. Ba na kana ba ku labarin Urwa ibn Zubair ko lokacin da ya je wajen halifa, har lokacin ya kamu da cutar abin nan, misali kamar daji, wanda kafar aka ce sai an yanke. Bayan an yanke, Na ba da wannan kisar nan. Bayan an yanke kafar, ka san ɗaga ta ya ce, "Allah, ka san ban taɓa taka wani waje da baka so da wannan kafar ba." Ba shi wannan abun saboda waliyi ne na Allah. Allah ya kare shi, kafar ma ba za ta je ba. In zai je, za ga cewa wani abu ya same shi. Ga cewa Allah cikin hikimarsa da ikonsa, za ga cewa a shi yasa ake cewa ba wai yawan kuɗi da Allah ya baka ko lafiya da Allah ya baka ba, sa'a da Allah zai baka. Sa'a da Allah zai baka. Wannan yana da muhimmanci sosai. Wani lokaci fikihu za ga cewa waɗansu ba sa ganewa. Sai ga Allah ya ba mutum lafiya, ya ba mutum kuɗi, sai ga wannan kuɗin da sai je hau jirgi, kuma jirgin a nan mutuwar suke. Amma kana zuwa, in Allah ya ga dama, kawai sai je, sai ya zamanto watakila a gida ne, kawai sai a batar maka da watakila tiket ɗin. Kai ta faɗa, kana masifa, ka gama masifar ka, kana zuwa airport an rufe kanta, sai ka ji jirgin ya tashi. Jirgin na tashi, sai ka ji labari bayan minti 10, wallahi jirgin nan da aka tashi ai an faɗi, kowa ya mutu. Shine sa'a. Kaga da kuɗin da lafiyar, amma wannan anan sa'ar take. Kuma wani lokaci na ba da kissa, ina jin ko anan ne ko wani karatu ne, ina faɗa lokacin da aka yi wannan 9/11, 9/11 ɗin nan da aka yi, wanda aka yi bombing ɗin abin nan. Shi kuma kun san wani abin da ya faru? Kawai takalmi ya siya sabo, CEO ne, ɗaya daga cikin manya-manya, ya sai takalmi sabo. Ya sai takalmin sabo, ya zo zai tafi aiki. Kun san yawanci Washington da suna yawan tafiya a kar in dai distance wanda bai fi kilomita 1 ba, saboda inda za ka yi parking ɗin mota ko inda ma ka ajiye ɗin za ka taka. Sai ji takalmin na ɗan cimar kafa, zaman lokaci sabon takalmi. Sai ce kawai wannan takalmi ban iya, sai na je. Sai je wani, sai ki tafiya office ɗan mintuna kaɗan, sai ya tafi wani kanti can, saboda sai akwai mai da ake shafawa da waye wanda zai zamanto ya hana wannan abu. Abin da ya sa kenan bai da tuni sai dai a bashi a ba da labari. Wace wannan abin ya same shi? Ubangiji ne kawai da ya niyyar cewa kar ya zo, kawai kar ya zo. Wani kuma ɗansa ya tafi kawai kawai an zo ana rikici cewa a makaranta da aka yi sai ya yi kaza da kaza, sai ya ce shi ko ba zai je wajen aikin ba, gara a masifar duk da za a yi mar a wajen aiki, bari ya fara kai yaron. Ya tafi kai yaro makaranta, sai ya ji kuma an yi bombing ɗin wannan abu. Wannan sa'a kenan. Da kuma Ubangiji yana yi wa bayansa haka, sai ga cewa ya kawai wani abu za ka tafi, kawai sai ga motar ta lalace. Motar ta lalace ka. Akwai kissa da ba shi ma na bayar da wannan kissa, ina jin ana wanda shi kuma yana tafiya ne kawai ya shiga layi da waɗansu abubuwa, yara kawai suka jifa, sai zama to sai suka lalata mar wani abu a mota, kuma a cikin ƙauye ne, kuma ya je inspector ne wannan ƙauyen. Sai ya zama to ba zai iya ba, har sai da Allah subhanahu wata aka ce sai ya je wani waje. Wannan wajen da ya tafi shine ya zo ya tarar da cewa waɗansu suna cikin wani yanayi da bai zo ba da sun halaka. Shine ya zo ya ɗauka ya zo yi wannan sa'a kenan. Allah yana yi wa mutane irin wannan sa'ar, sai zamanto kawai tafi can, tafi nan. Ali Tantawi, ɗaya daga cikin manyan manyan malaman musulunci wanda bai daɗe da rasuwa ba, shekaru dai kaɗan haka, yana cewa wani lokaci kamar yin lokacin yana Siriya, kawai na jin ɗaya daga kawai sai irin kuncin zuciya ɗin nan, kawai sai kasa bacci, kasa bacci. Kawai sai ce bari ya fita irin cikin Dimash ya ɗan yawo haka, gari lami lafiya kamar yadda da muke misali, bari ya ɗan yawo haka. Yazo yana cikin yawo, cikin yawo, sai kawai zai tadda wata mata, mijinta ya mutu, ga 'ya'ya ga waye, suna cikin wani yanayi kamar ana dab da kamar za a mutu. Shi kuma shine alƙalin alƙalan garin. Ya zo ya kama, aka zo aka ɗauke su, aka zo aka yi, aka yi, aka yi, ya zo. Allah ne hana shi wannan baccin, kawai tashi ka fita. To wannan shine abin da ake nufi, sai ga inda zaka taka Allah sai kawai ya kawo maka matsala, sai ga sai ka je wannan wajen. Kai mamakin to me ma ya haɗa ka da wannan wajen, amma Allah ya kaddara zaka je. Sai ga cewa Allah yana ta datar da kai, yana ta datar da kai. Inda kuma bai kamata ba, sai ka zo tafiya din, sai Allah ya kawo maka matsala, sai ga baka je ba. Sai daga baya, sai in wataƙila bayan ko mutum ya je lahira, sai a ce ai da ka je da abu kaza ne zai faru, da ka je da abu kaza ne zai faru. Wani lokaci har kuɗi, wani lokaci Allah ya hana mutum. Eh, na'am, ya kamata a fahimci wannan. Wani lokaci sai kawai Allah sai ga ya hana wani kuɗi, inda ya bashi kuɗin nan da watakila ya tafi daji, ya halaka tafi. Wani kuma Allah sai ya bashi kuɗi da yawa, inda bai hana shi wannan kuɗin, bai bashi ba, Da sai shi ma a samu matsala. To kowanne Allah cikin hikimarsa yake yi. Saboda haka wannan hadisin yana da muhimmanci. To kuma idan mutum ya roki Allah, za ga Allah zai bashi idan ya zama toli ne. To sai dai yawancin su za ga ba sa roƙon Allah saboda suna jin kunyar Allah. A da yanzu a ce wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa in yi wa Allah alwashi yi kaza za ka yi, da ce suna yi, ai da duniyar wata abaci kawai yana dan buga maka a mota, Allah kaga abin ne, Allah ka sa in ya je ya hantsila. A in a ce wannan zamani ne kace za ka mutane su ta samu, amma kaga ba zai faɗa ba saboda yana jin kunyar Allah. Shi yasa wannan kissar na Muhammad ibn Munkadir, kaga ai da ma ruwan ya sauka kuka yi shi, Allah ni awa kuma ni a kaza, ni a kaza. To kaga wanda yake jin kunyar Allah haka, kaga ba zai yi wannan roƙon ba. To amma inda zai roƙa kuma Allah zai ya bashi, ce Allah kare ni da kaza, Allah zai kare shi. Har wannan yaro da muka karanta, wannan yaron da aka je za a jefo da shi, da shi da matsafin nan, ai shine abin da aka yi. In ista'adani, ya nemi tsari na, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allah abin da ka so dukkan kare ni daga ciki. Jirgin ruwan ya faɗo, dutsen ya girgiza, da duk waɗannan abubuwan. To amma kaga bai nemi ya ce wannan sarkin Allah kai mun maganin wannan sarkin ba, ba ruwansa da wannan sarkin, sai ce kawai a harbe shi. Aka sa kibi aka harbe shi, kuma duk gari ya musulunta. To waɗannan suna nan, kaga cewa kaga suna jin kunyar roƙon Allah waɗansu abubuwan. Kuma na gaya muku lokacin da Salim Ibn Umar, wani faɗan zai wanda yake dawafi, halifa ya zo ya same shi, ya zo yake ce mar, kana da wata buƙata ne? Bai ba shi ansa har sai da ya gama dawafin ya dawo. Ya ce to shi kansa mai ɗakin ubangijin ba na roƙonsa abin da ya duniya, balle kai in zan roƙe ka wani abin duniya, kuma baka da abin da zaka ban a lahira. Wannan shi ne. Saboda haka wannan hadisin yana da muhimmanci mutum ya zamanto ya rinka halarto da shi a duk lokacin da ya zo. Na tsawaita bayani, saura minti 10 ko? Yalla yalla. To shikenan, za mu tsaya a nan insha Allah. Insha Allah muka zo sai mu dora hadisan zuwa gaba. Wannan kamar tambaya ce, ya halatta ma'aikacin gwamnati ya karɓi bashin banki idan wata babbar matsalar kuɗi ta kama shi? A halaccin karɓar bashi ba wani abu ne daban, amma abin da zai biyo bayan bashin kuma wani abu ne daban. Kawai shi ne, in dai amma da ruwa, in da ruwa, to mutum ya yi tunani 100 kafin ya zamanto, kuma larurar sai ta zamanto in bai yi wannan abun ba za ta iya kai shi ga halaka, ko ta iya shigar da shi rayuwarsa zamanto kuncin ya kai kan cewa zai yana kusa da halaka. Amma ba haka ba larura ba suna wannan shari'a ba larura. Allahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم آمنا في أوطاننا، أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.